Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunnah TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah yau mun zo muku da amfanin lalle ga mata. Lalle dai da farko wani sinadari ne mai ɗauke da alfanu iri-iri, kuma addini ya kwadatar da mata su yi lalle, akwai sirrika a cikinsa. Na farko dai, lalle kariya ce daga sihiri, kariya ce daga aljanu, sannan kuma kariya ce daga cututtuka da dama. Yin lalle a ƙafa na zuƙe cutar da ke ƙafan, sannan yana kula da ɗumin mace, bi ma'ana yana kiyaye ni'imar mace ba tare da ya gushe ba. In na ce lalle, wasu za su ɗauka zanen henna nake nufi ko? To lalle dai na gargajiya wanda muka rabu da yinsa yanzu shi nake magana a kai. Ga kuma sadaka ga duk mai infection. Ta tafasa lalle, idan ya ɗan huce sai ki dinga zama a ciki na sati 2, in Allah ya yarda za ki warke. Saboda maganin da lalle ke yi ma, akan iya shan ruwan lalle cokali ɗaya don wankin dattin ciki, amma ban da masu ciki. To yanzu dai za mu ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin amfanin lalle mu yi magana a kai, wato shi ne amfanin lalle da kuma yanda ake amfani da shi don gyaran fata. Lalle dai ba ƙaramin tasiri yake da shi ba wajen gyara fata, domin shi natural toner ne, ba bleaching yake ba, amma yana sa haske mai kyau kuma yana goge dattin fata. In kina son gyara fuskanki ta ƙyalli, laushi da haske, to ki kwaɓa lalle da ruwan ƙwai, amma ban da ƙwaiduwar ƙwan. Ki kwaɓa shi ruwa-ruwa amma ba sosai ba, ki lizimci shafa shi kullum minti 30 kafin wanka, za ki sha mamaki insha Allahu. Ga masu son hasken fata, ki kwaɓa lalle da ruwa ki shafa a jikinki, in ya bushe ki dirje da man zaitun, za ki ga canji. Sannan ga mai son ƙamshin fata, ki kwaɓa lalle da turarenki mai kyau na ruwa wanda ake ɗurawa, ki zuba isasshen ruwa a bucket, ki sa garin lalle ya jiƙa ya yi jazir, sai ki tsiyaye ruwan, ki ɗiga turarenki mai ƙamshi ciki. Bayan kin yi wankan sabulu, sai ki ɗauraye jikinki da shi. In kin lizimci haka, to ba ke ba rabo da ƙamshin jiki insha Allahu. Sannan ga gyaran duka jiki kuma, za ki haɗa lalle da sabulun salo da zuma kina wanka da su, duk za ki ga canjin fata insha Allahu. Sannan ga amare, kafin ki yi dilke na aurenki, fata za ta yi laushi da haske da kuma santsi. Ki samu lalle mai kyau ki kwaɓa da turarenki mai maiƙo, turaren gargajiya mai mai ɗin nan. Ki jiƙa kamar ruwan cikin botiki, ba ruwa-ruwa sosai ba, kamar dai kunu. Kullum sai ki shafa jikinki da haɗin lallen nan duka jikinki. Sai ki zo ki saka turaren wuta a kasko ko burner, ki rufa a kai, ki turara jikinki, hayaƙin turaren nan ya shiga jikinki sosai. Sai ki fita ki je ki yi wankanki, za ki ga canji. Daga ƙarshe kuma ga masu fama da pimples, sai ki haɗa lemun tsami da lalle, kwaɓi mai ɗan tauri amma ba sosai ba, kina shafawa a fuskarki, ƙuraje za su mutu, sannan tabo ba zai zauna ba, ga hasken fuska da laushi. Kuma lalle dai ba bleaching yake ba. To nan muka kawo muku ƙarshen wannan amfanin lalle ga mata. Fatan za ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zee Darussunnah TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.